كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
على آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'adu, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mun rako shi shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda aka buƙaci da ya kawo ziyara wannan babban masallaci, masallaci mai tarihi, masallacin da Sheikh Lawal Abubakar ya ƙara rayuwarsa yana karantar da addini. Muna addu'a Allah ya ji malam ya gafarta mashi. Aka buƙaci shugaba da ya zo don ya ba da sallah a wannan masallaci. Muna addu'a ibadu namu Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Wato ba dogon jawabi zan yi ba saboda lokaci wato yana dab. To sai dai akwai buƙatan wato in tunatar da mu wani abu guda ɗaya. Mu musulmi akwai buƙata mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, mu dawo mai nazari, mu gano wai shi menene muka yi muka tsokani Allah, jarabawoyi suke ta samu mu akai-akai. Idan an kada wannan jarabawar, sai wata jarabawa ta ƙara tasowa. Idan aka fada wannan, sai ana ga kamar za a fita, sai a ƙara fadawa wata. Wai me ya faru ne? Dalili ko shine shi Allah maɗaukin sarki akwai ƙa'ida da yake da ita. Ƙa'ida ita ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma asabakum min musibatin, ba wata musiba da za ta same ku a cikin rayuwa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To fa bima kasabat aydikum, wannan musifa ta auku ne sakamakon abin da hannunku ya jangwalo, in ji Allah. Haka nan kawai kuna yi wa Allah biyayya, kowa ya gyara, a sunnar Allah, Allah ba zai turo muku bala'i ba. Amma wannan ya daƙuna, wancan ma ya daƙuna, kun yi datti da yawa, yanzu ana buƙatan ya za a yi a wanke. Zinari yana da tsada, haka mai imani yake. Idan za a wanke sai an sa a wuta. Wutar idan ta ƙona shi, ta ƙona shi, ita za ta kore wannan datti dattin, sannan ya sake komawa sabo. Saboda haka mai imani idan ya daƙuna ya daƙuna, Allah yana so ya wanke shi a nan duniya, to sai a turo masa wata musiba wadda zai rasa inda zai sa kanshi. Wataƙila wannan zai sa ya yi tunani ya dawo cikin taitayinsa, ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Matuƙar ba mu gyara wannan ba, to wannan musibar ba za ta daina zuwa ba. Allah ya ce a haka ma kun yi sa'a. Wa ya afu an kathir, Allah yana yafe da yawa daga cikin abin da kuke mashi. Ba wai yana maida muku martani nan take ba ne, kana tabawa a taba ka. A da yawa da yawa da yawa Allah ya yafe. Inda Allah bai daga muku kafa ba ne ya dan goga muku musiba saboda wannan. Da Allah madaukin sarki zai kama ku da dukkan laifin da kuka yi mashi. Walau yu'akizullahu nasa.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allah madaukin sarki ya ce walau yu'akizullahu nasa, da a ce Allah zai rinka kama mutane. Wata ayar ya ce bima kasabu, saboda abin da suka aikata. Wata ayar ya ce bi zulmihim, saboda zaluncin da suka yi. Allah ya ce ma taraka ala zahariha, a wata ayar ma taraka alaiha min dabba. Da Allah bai bar wata dabba mai rarrafe akan ƙasa ba, da an yi ƙurin kus, an yi wa duniya ƙurmus, kowa ya huta, in ji Allah. Da a ce duk abin da muka yi Allah zai kama mu da shi. A'a, mun yi sa'a wa ya afu an kasir. Yanzu ka kalli al'umma musulmai, ka ga bala'in da ke cikin al'ummar. Yanzu a nan jihar Kano in ka je, mun taɓa zuwa wani gari wa'azi, muka samu wani shehu ya sha bid'a ya ƙoshi. In ya fito sai a ce rabbul izzati, ya ce na'am. Rabbul izzati, ya ce na'am. Akwai wanda bai yi wa Allah tasbihi sai dai wa kanshi. Ba zai ce subhanallahi ba, saboda shi ma Allah ne. Sai dai ce subhani subhani ma a azama sha'ani. Tsarki ya tabbata a gare ni, tsarki ya tabbata a gare ni, kai ku yi mamakin matsayin da na kai. A cikin suwa? Al'umma musulmi. Je ka Maiduguri can garin su Alarama. Duk wani gingime mai matsafi da ke tsafi da Qur'ani ta can zaka samu shi. Akwai masu kwakwalo idan jariri, musulmai ne. Akwai masu cewa a yanko musu nonon mace za a haɗa laƙani, musulmai ne, aƙalla suke kiran kansu. Akwai masu ba da laya su ce sai an yanko fatar farjin mace da ita za a lulluɓe layar. Su ma suna kiran kansu me? Musulmai. Akwai wanda za su tura a je makabarta, bawan Allah ya mutu, an mar wankan gawa, an binne, a je a tone shi, a ciro likafanin a kawo musu, za a haɗa wani laƙani ana so a kashe wani. Suwa yake yi? Akwai masu yanke harshe da sunan suwa, da masu yanke hanci, da masu yanke zakarin namiji, masu yankewan da masu turawa a yankon da wanda za a yi wa tsafin, duk wane ne? Duk a cikin musulmai suke. Kuma sannan ku ce Allah ba zai dan tura bala'i ya dan zagaya ta wajen Maiduguri Maidugurin ba. To ya kuke so a yi? Ga maluma nan da sunan addini suna ta zina da matan mutane, duk da sunan me? Da sunan addini, da sunan musulunci. Ga maluma da sunan addini sun zama yan cuwa-cuwa. Kawai shirgegen barawo ta fiki-fiki da ido, ko magana Allah zai gaya maka. Kuma ka san barawo ne original, not photostat copy. To ban gane ba, Allah ne zai fasa ko magana ta su ce za ta zama ƙarya? Zahar al-fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا، ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Sannan
وما لهم من دونه من وال.
Allah ya ce zahar al-fasadu fil barri wal bahr. Banna ta bayyana akan tudu, ta bayyana a cikin kogi, inji Allah. Ba musulmin da ke raye a Najeriya da zai ce banna bata bayyana a Najeriya ba. Kowa cikin tsoro yake.
Kowa cikin tsoro yake. In za ka fita, matarka ta kura maka ido, tana tunanin za ka dawo ko ba za ka dawo ba. Ta kalle ka, ta kalli 'ya'yanta ƙanana, ba ta san yadda za a kwashe ba. In kana kan hanya akwai 'yan kwanta-kwanta, in ka dawo gida ka kwanta akwai 'yan tashi-tashi. Da suwa za ka ji? Kan titi za ka bi ana muzurai, ana nuna ka da bakin bindiga, ana zare maka ido. Kuskure kaɗan aka samu, mafi karanci ba ka yi nisa sosai ba, ka kwana a kabari. Ba ka tafi da nisa ba kenan. Akalla an samu gawa ta ka mata sallar jana'iza. Wai duk me ya jawo? Ba wani abu ya jawo ba, laifin da nake aikatawa ne, da wanda kake aikatawa, da wanda kuke aikatawa. Da za mu haɗu gaba ɗaya mu tuba mu koma zuwa ga Allah, Allah sai ya yi shi gaba ɗaya. Shine inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah bai canja abin da ke tattare da mutane na ni'ima
Ta yi bayyana
hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja abin da ke tattare da su na biyayya ga Allah. Matukar ba su canja ba, to shi kuma Allah maɗaukin sarki ba zai gyara musu ba. Yanzu idan aka ce ina za ka lalubo, sai ka rasa daga inda za ka fara. Wai Bahaushe ce kowane gauta ja ne, sai dai ba kai shi rana ba. In ka zagaya 'yan kasuwa da masu hali da 'yan boko da 'yan siyasa, wato kamar sai da aka gama cire musu imani gaba ɗaya sannan aka danka dukiya al'umma a hannunsu. Maganan Allah, maganan lahira, gaba ɗaya ma bai cikin ajandarsu. Me ke gabansu? Me za su wawura su gyara duniyarsu da 'ya'yansu? Kaga mutum yana ta fiki-fiki a talabijin kuma ƙarya yake. Duk tanadin da ya kamata mu yi mun yi. Yanzu maganar da ake, mun yi odan maganin zazzaɓin ciwon sauro na naira miliyan 89.7. Ƙarya yake, shine ma sauran da ke tsotsa jinin al'ummar. Idan ana so a yi maganin cizon sauro, shi ya kamata a kama. To ina za a je? Wanda kuma ya kai isa inda shugaban yake ba zai gaya masa matsala al'umma ba. Me zai gaya mashi? Damo shi zai gaya mashi. Shi kuma shugaban bai so ka gaya mai gaskiya, kuma shi bai san addinin ba. Tun da nan Najeriya wani gwamna ya zo zai yi jawabi, ya ce to kamin a fara komi ya kamata mu buɗe da addu'a, a karanta Fatiha da Alhamdu. Bai ma san menene Fatiha, bambanci me Fatiha me Alhamdu, bai san duk abu ɗaya ba ne. Wallahi a gabana wani gwamna yana jawabi, a gabana ina tsaye, yake cewa to maluma kuke faɗa mana Annabi subhanahu wa ta'ala. Wallahi a gabana Annabi subhanahu wa ta'ala, shi bai ma san waye subhanahu wa ta'ala ba. To matsala ta gaba kuma bai so a gaya mai gaskiya. Duk wanda zai faɗa mashi gaskiya za a tsare, ba zai zo ba. Sai a ce mai neman tada zaune tsaye ɗin nan ne. Kai zauren da dadewa ta tashi tsaye, kai ne baka sani ba. Sai sanda ta fanfala da gudu za ka gane, in baka gane ta riga ta tashi ba. Duk wanda zai zo kusa da shi, sai wanda zai yi mai, sai wanda zai faɗa mashi bukatarsa, wanda zai ga ina bakin sa ya karkare ce to ya excellency, dama ta nan Allah ya ce a zubar da yawo. To wannan shine wanda za a saurara, shi za a buɗe wa ƙofa ya iso. Wanda ya zo ci ranka da ya kai baka da matsala, da Allah bai san ka zai baka mulki. Ai kaga Allah ya ba wake ba da mulki Allah, to Allah bai san ka zai ɗau mulki ya baka. Ai yadda kake babba a duniya, lahira ma ba matsala, haka ne. Ai Allah ne ya ce ka masali duniya ka masali lakire.
A ina haka?
Ka ji wata ai da mun nemi inda take ba mu same ta ba.
Lele.
Wannan yasa yan fadanci da yan shan miya da kawalai su suka zagaye mafi yawan masu mulki. Ba wai duk haka suke ba, na ƙwarai baya karewa ila yawmil qiyama. Akwai masu mulkin da suna ƙoƙari wajen kamantawa, amma mafi yawan masu mulki irin waɗannan su ne waɗanda suka yi me? Suka zagaye su. Za a shiga bala'i ko ba za a shiga bala'i ba? Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka ba mu ikon tuba. Ya ku bayan Allah, kar ku shagaltu da ayyukan da wasu ke aikatawa da nisa. Mu dawo mu ga mu me muke yi wa Allah, mu tuba, mu lallashi Allah, sai Allah ya saurare mu. Lokacin sallah yayi, a daidai nan gaba zan dakata. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأهل السنة والجماعة، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، يقول الله تعالى في كتابه الكريم إجابة عن سؤال أحد الصحابة الكرام لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أقريب ربنا فنناجيه أم بعيد فنناديه؟ فأنزل الله تعالى هذه الآية: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال تعالى: ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وقال: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال تعالى: قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. وفي الحديث الصحيح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يدعو الله عز وجل بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث خصال: إما أن يعجل له دعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها. قالوا: إذن نكثر. قال: الله أكثر. وقد قال عليه السلام: إذا سأل أحدكم فليكثر فإنما يسأل ربه. صحيح، رواه ابن ماجه. وقال تعالى: يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. وفي حديث سلمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد القضاء إلا الدعاء، ولا يزيد في الأمر إلا البر، يعني بر الوالدين وصلة الأرحام. عباد الله، الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، وإن البلاء لينزل فيتلقاه الدعاء فيأتلجان إلى يوم القيامة. حديث حسن. وليس شيء أكرم على الله على الله سبحانه وتعالى من الدعاء، وإن الله تعالى حيي كريم يستحيي إذا رفع الرجل إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين. رواه الترمذي. وقال تعالى في شأن الرسل والأنبياء: وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. وفي شأن أيوب عليه السلام لما أصابه مرض دعا ربه، قال تعالى: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وفي يونس عليه السلام قال تعالى: وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء. وقال تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله لا إله إلا الله. وقال عليه الصلاة والسلام: أعجز الناس من عجز عن الدعاء، وأبخل الناس من بخل بالسلام. صحيح، رواه أبو داود وصححه الألباني. عباد الله، إن الله يمحل حتى إذا ذهب ثلث الليل الأول نزل إلى السماء الدنيا فيقول: هل من مستغفر، هل من تائب، هل من سائل، هل من داء، حتى ينفجر. رواه مسلم. وقال أيضا: اتقوا دعوة المظلوم فإنها تحمل على الغمام. يقول الله جل جلاله: وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. وفي رواية من حديث أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا دعوة المظلوم وإن كان كافرا فإنه ليس دونه حجاب. وفي رواية أخرى من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوة المظلوم مستجابة وإن كان فاجرا. حديث حسن في صحيح الجامع. عباد الله، من أصابه هم أو غم أو سقم أو شدة فقال: الله ربي لا شريك له، كشف ذلك عنه. حديث حسن في صحيح الجامع من حديث أسماء بنت عميس. وكان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، ثلاث دعوات لا ترد: دعوة الوالد، ودعوة الصائم، ودعوة المسافر. وفي رواية: دعوة الرجل لأخيه بظهر الغيب مستجابة، وملك عند رأسه يقول: آمين ولك بمثل ذلك. صحيح الجامع. اعلموا يا عباد الله أن كل دعاء محجوب حتى يصلي على محمد صلى الله عليه وسلم وآل محمد. رواه الترمذي وحسنه الألباني. وفي الحديث عن فضالة بن عبيد الله رضي الله عنه: بيننا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائد إذ دخل رجل فصلى فقال: اللهم اغفر لي وارحمني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجلت أيها المصلي.
إذا صليت فقعدت فحمد الله بما هو أهله وصل علي ثم ادعو. ثم قال ثم صلى رجل، ثم صلى رجل آخر بعد ذلك فحمد الله وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أيها المصلي ادعو تجاب. عباد الله، وأصلي وأسلم على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فاتقوا الله عباد الله، فاستغفروا ربكم إنه هو الغفور الرحيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da mu ji tsoron Allah. Fiyayyen guzurin komawa Allah subhanahu wa ta'ala, guzuri mai amfani shine guzurin jin tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani, lalle haƙiƙa mun yi wasilci, mun bar wasiya, mun sanya wasiya ga waɗanda suke gabanin wannan al'umma, al'ummomin da suka gabaci wannan al'umma daga cikin waɗanda aka ba su littafi, Yahudawa da Nasara, wasiyar da Allah ya yi musu shine wasiya na jin tsoron Allah. Kuma kanku wannan al'umma, babu wasiyar da Allah ya bar muku ta zamanto wasiya ce har zuwa ran tashin alkiyama kamar wasiyan jin tsoron Allah. Babu abin da ya kai jin tsoron Allah. Ba a sanin mai tsoron Allah sai wadda ya kaucewa duk abin da Allah ya ce a kaucewa, ya yi riko da abin da Allah ya ce a yi riko da shi. Idan dukkan al'umman musulmi suka zamanto masu jin tsoron Allah, to al'amari sai ya kyau, ƙasa ta yi kyau, albarka ya sauko. Don haka fiyayyen guzuri shine guzurin jin tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin littafin sana Alƙur'ani mai girma don ya ansa wa tambayan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda ya yi wa manzon Allah ce, ya Rasulallah, muna so mu gana da Allah, muna da bukatu da muke so mu kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shin kusa Ubangijinmu yake? Muna son mu yi munajati, mu gana da shi, ganawar da ba ma son kowa ya shiga ciki. Addinin musulunci ba irin wani addini ba ne in kana da wata buƙata ko kai laifi wa Allah sai ka je ka samu malamin wannan addini ka tona wa kanka asiri, ka ce ga abin da ka yi, ka yi zina, ka sha giya, ka yi damfara, sai ya saurare ka ya ce to mun ji, za mu gaya wa Allah. Addinin musulunci ba haka yake ba. Allah maɗaukakin sarki yakan rufa wa bawan Allah asiri, ya zama ya san halin da kake ciki, ka gaya mishi kai da shi. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah bai sanya shi tsakaninsa da bayin Allah ba don su ɗauki bukatar su su kawo manzon Allah. Sai Allah ya bar bukatunku kai tsaye, kai tsaye, direct tsakaninka da wa? Da Allah. Don haka wannan sahabi na tambayan manzon Allah, ya Rasulallah, shin Ubangijinmu kusa yake? Muna so mu gana da shi, ko nesa yake muna so mu kira shi. Yana faɗin wannan sai Allah ya sauko da wani aya a cikin Alƙur'ani cewa ya Muhammad Sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In bayina suka tambaye ka ina nake, gaya musu kusa nake. Allah yana sane da halin da kake ciki. Qur'ani ya nuna mana hatta tunaninka, abin da zuciyanka ke tunawa, Allah ya sani. Saboda haka gaya musu ina kusa da su. Ujibu da'awatad da'i idza da'ani. Saboda haka gaya musu in bayina sun tambaye ka ina nake, ka gaya musu kusa nake, in ji Allah. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ina kusa da su yayin da suke da wata buƙata, amma su ansa wa kirata, kiran Allah, su amince da littafin Allah, su yi imani da manzon Allah, su yadda da dokokin Allah. Bayan sun yi imani, su gaya wa Allah damuwarsu, ba sai sun gaya wa manzon Allah ba. Sai dai bayan sun gaya wa Allah damuwar, in suna son Allah ya karɓa, sai su cika da yi wa annabi salati. Suna cikawa da salatin annabi, sai ƙofar sama ta buɗe, sai a amsa musu. So da yawa za ga musulmi ya ce na yi addu'a, na roƙa, na roƙa, ban samu ba. Baka roƙa daidai ba, baka zamanto mai ikilasi ba. Fiyayyen abin da ake so wurin addu'a, ka zama mai roƙon Allah shi kaɗai, kar ka sanya wani abokin tarayya tare da Allah. Kuma zuciyanka ya gaya maka cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa maka addu'anka, kuma zai ansa. Ka samu yadda da yaƙini na cewa buƙatar ka za ta biya, ba kana roƙon kana shakka ba. Ko kuma ya zamanto ka koma kana tunanin cewa wani ne ke iya isar da kai zuwa ga ainihin wato Allah subhanahu wa ta'ala. In dai Allah bai ba manzon Allah wannan garanti ba, ba wani wanda ya isa ya ɗauke ka ko ya sanya ka a cikin aljihunsa ko wata buƙata ya kai ka zuwa ga Allah. Gaya wa Allah bukatan ka direct, sai Allah ya ansa maka ya biya maka, amma sharaɗi kar ka yi shirka da Allah. Ka kira sunan Allah shi kaɗai, ka bauta mishi, ka kaɗaita shi. Sannan tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah shi ke kamewa ya sa Allah ba zai sauko da bala'i ba. Dole musulmai su ji tsoron Allah, su gyara halayensu, su yi addu'a, amma kafin addu'a a gyara halaye, mu zamanto mutanen kirki. Bayan ka gyara halinka, ka tuba, ka zamanto mutumin kirki, ka kauce wa sabawa Allah, ka bi dokokin Allah, to addu'a ka garanti ce daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala a harcen manzon Allah cewa Allah zai ansa maka. Saboda Allah ya yi alkawari cikin Alkur'ani, Allah ya ce ku kira Ubangijinku kuna masu kaskantar da kai, kuma ku yi addu'an a ɓoye, kuna kaskantar da kai, kuna roƙon Allah, ku tashi cikin duhun dare yayin da ba mai jinku, yayin da ba mai ainihin wato sanin me kuke ciki. Irin yadda wata mata ta kawo ƙaran mijinta wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Kaulatu, lokacin da mijinta ya mata zihari. Aisha matan manzon Allah, wannan matar ta kawo ƙara ne zuwa wurin manzon Allah cewa mijinta ya yi mata zihari. Aisha ta ce ina cikin ɗakina, maganan da suke yi ni da nake cikin ɗaki nake kusa da su ba ni iya jin sashin maganganun matan nan gaba ɗaya. Ina iya jin rabi, wani ba na iya fahimta. Amma matan da ta gama kai ƙaran mijinta da damuwarta da bukatuwarta ga manzon Allah sallallahu, annabi ya ce ba ni iyawa saboda Allah bai ce min komai ba akan wannan hukunci na zihari. Matan ta daga hannunta ta yi addu'a, ya Allah ina roƙonka ka kawo mana sauƙi cikin wannan mummunan ɗabi'a da wannan hali. Tana addu'a tana kai ƙara zuwa ga Allah. Aisha ta ce ni ban san abin da take ba, amma ga Allah a saman bakwai, a saman bakwai kan al'arshinsa, sai ga saƙo daga mala'ika zuwa ga manzon Allah, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Muhawaran da ake Allah ya ji daga al'arshi, ya ansa wa matan nan addu'arta har ya saukar da hukunci don warware wannan lamari na zihari.
Komawa Allah ka gayi da cikawa. Wani bawan Allah cikin magabata ya ɗauko damuwarsa ya kawo wa His Excellency na wannan zamanin, Amir Sultan. Ko da ya zo sai ya samu Sultan na cikin sujada, yana addu'a, yana roƙon Allah. Sai ya tsaya ya jira, ya jira, Sultan bai ɗago ba. Sai ce kai da sakel, idan har wannan mai mulki da Allah ya bashi mulki zai koma yana sujada wa Allah, ya kaskantar da kai ga Allah, ya gaya wa Allah damuwarsa, ni me zai sa in tona asiri ga sarki? Ya kamata in koma wa sarkin sarakuna, ma'ana ubangijin sarakuna, mamallakin masu mulki gaba ɗaya shine Allah, in gaya mishi damuwana. Sultan ya ɗaukako sai ya ga alaman akwai mutum, daga baya sai ya ga bai gan shi ba, a sai ya juya ya koma. Sultan na idar da sallah sai ya tambayi manyan fadawa, na ga alaman kamar akwai wani bawan Allah da ya shigo wannan wuri. Suka ce wane ne? Aka ce wane ne, mazaunin wuri kaza. Sai ce to watakila wata buƙata ya zo da ita. Sultan ya sa aka je cikin baitulmali aka ɗauko zinari da azurfa, dukiya mai yawa. Ya ce ku kai mishi, watakila ya yi gajin haƙuri yana so ya gaya min bukatarsa bai iya faɗi ba, a kai mishi ta yi wannan ya warware mishi larurarsa. An ɗauka an kai mishi, aka je sai aka same shi shi ma yana cikin sujada, yana addu'a, yana ce ya Allah, daga yau ban ƙara kai ƙaranka zuwa ga wani bawan Allah, na gane mai mulki ma gare ka ya koma, ballantana ni ma Allah na tuba yanzu na komo zuwa gare ka. Allah ka warware min matsala na, ban sake tona asiri na ga kowa. Ina ɗauka kowa yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ga wani jaka na dukiya an ce ga wannan, in ji sarki. Ya ce wa ya gaya mishi damuwa ta? Na ce ku gaya mishi. Suka ce wallahi ba wanda ya gaya mishi. Sai ce to na gane wanda ya gaya mishi damuwa na, wanda na kai kuka zuwa gare shi shine ya warware wannan matsala. Ya ku bayan Allah, ku rabu da kowa, ku kama wa Allah. Allah madaukakin sarki ya ce duk mutumin da ya koma zuwa gare shi, ku roƙe ni zan ansa muku. Lalle wanda yake girman kai baya roƙon Allah, to zai shiga cikin wutar jahannama yana kaskantacce. Allah ka kiyashe mu. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace ba mai yin addu'a ya roƙi Allah face sai Allah ya ansa mishi ɗayan abubuwa guda uku. In dai addu'ar tasa ba saɓon Allah a ciki, kenan duk addu'an da yake akwai saɓon Allah, ba ansawan Allah, ba hannun Allah. Duk malamin da ka je wurinsa ya ce maka kafin a biya maka buƙata sai an yi kisan kai, akwai saɓon Allah ko babu? Don Allah mai wannan, akwai mutumin da ya taɓa zuwa neman aljanna, ya taɓa zuwa neman lahira, sannan aka ce mishi ba zai samu aljanna ba sai ya yi kisan kai? Galibi waɗanda irin waɗannan miyagun malamai da miyagun mutane masu zuwa wurinsu gaba ɗaya duniya ake nema. Idan ya zo neman siyasa ko neman wani abu sai a ce mishi sai an zub da jini, sai an yanka jarirai 1111. Wal iyazu billah. Kamar yadda Sheikh Muhammadu Kabir Gombe ke faɗi, abubuwa iri-iri ake yi a ƙasar nan. Wani a ce sai an yi farfesun ɗan adam ya ci sannan bukatarsa ta biya. Wani abokina zai tsaya takara, ya zo wurin wani malami don neman ya mishi addu'a, ya ce to in kana son ka ci zaɓe sai ka daina sallar la'asar na wata 3. Yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ce a to tashi tunda ka koma wa Allah, me yasa ka zo wurin mu? Kun ga irin malaman. Kuma sannan abubuwa iri-iri na saɓawa Allah, in ka ga ana yi, ina ake nema? Duniya ko lahira? Duniya. Lahira kan annabi addu'o'in da ya ce a yi su masu sauƙi ne. In ka bi manzon Allah sai ka zauna lafiya. Babu wani addu'a da manzon Allah ya karantar mai wahala. In ka ji mutum na ce a tsayuwa ɗaya a cikin wuturi kawai ya sauke alkur'ani, sai ka ce wa ya ce ya yi? In ya zo ya ce maka ya ma saukan alkur'ani kafa 1000 kaza, ka ce wa ya ce ka yi? Ka yi mini ko ka yi wa kanka?
Ai Qur'ani kake wa kanka. Sai dai Annabi ya ce yayin da mai saukan Qur'ani yake saukan Alqur'ani akwai karɓan addu'a. Kenan saukan taka ce, addu'a kuma sai ka sanya bayin Allah a ciki, kuma ba don a biya ka ba. Ya ku bayin Allah, sai mun koma ga malaman sunna an karantar da mu yadda addu'a take, sannan Allah ya ansa mana addu'a. Allah ka ansa mana addu'o'inmu. Addu'a ba tare da shirka ba, ɗayan abubuwa guda uku, ko dai in ya zamanto cikin addu'an nan ba sabawa Allah, ba kuma yanke zumunci, to Allah zai baka ɗayan abubuwa guda uku. Na farko, ko dai addu'ar taka nan take a ansa maka, a biya maka buƙata. Shi yasa in za ka yi addu'a nemi lokuta na ijaba. Allah da kansa yakan sauko saman duniya, saukowa irin wanda ya dace da shi. Ya yake sauka shi ya sani, ya dai ce yana sauka, baka isa ka ce baya saukowa ba. In ya zo saman duniya kowa ya yi bacci, a lokacin yana ansa addu'a, yana cewa ina mai neman gafara in gafarta mishi. Wane ne duniya ta yi mishi ɗaurin has, sama ta ɗaure, ƙasa ta ɗaure, ni in kwance mishi, in ji Allah. Wa yake da wata buƙata in biya mishi? A lokacin in ka roƙi Allah, lokaci ne na dace, lokacin ijaba. Gashi ka yi ba sabon Allah, gashi kuma ka dace, sai ka ga abubuwa sun yi kyau. So da yawa wani zai fito ya ce kai ni alhamdulillah, ai wannan azumi na dace da Lailatul Qadri. Ba komai yake nufi ba, ya samu wani garaɓasa ce ta duniya. Sai a ce wani ai yayi gaban katari, ai daren Lailatul Qadri yayi dace. A'a, daren Lailatul Qadri in ka dace za a gafarta maka zunubanka ne, a ansa maka waɗansu daga cikin bukatocinka. Galibi mai yi maka wannan albishir shi duniya kawai ya gani, bai hango lahira. Shi yasa waɗansu mutane ba su iya addu'a ba. Kamar yadda huɗu ba zai bayyana mana, wani ya shigo cikin masallaci, manzon Allah na nan, ya yi sallah, yana idarwa kawai sai ya ce Allahumma ghafirli warhamni, Allah ka gafarta min, Allah ka jiƙana. Annabi ya kira shi ce kayi gaggawa, baka iya addu'a ba. Ku duba fa, cewa yi Allah ka gafarta mini kuma Allah ka min rahama, amma annabi ya ce kayi gaggawa, baka iya addu'a ba, baka bi ka'idan addu'a ba. Allah ka gafarta mini, Allah ka min rahama. Annabi ya ce yadda ake yi, ka fara yi wa Allah godiya, ka yi yabo zuwa ga Allah, karanta Fatiha, yabo ne ga Allah. Bayan nan yi wa annabi salati, bayan nan ga yawa Allah bukatarka, bayan nan cika da salatin annabi, sai ya ansa maka. Bai bi wannan criteria ba. Wani ko sai ya shigo, daga shigowarsa ya yi sallah, ya idar, ya yi wa Allah salati, ya yi wa Allah ainihin wato godiya, yabo, ya yi wa annabi salati. Annabi sai ya taso sai ce sal yustajab, ma'ana roƙa za a ansa maka, roƙa faɗi bukatanka, ai ud'u tujab, roƙi Allah za a ansa maka. Kenan me ya bi ka'ida, ya bi abin da Allah madaukakin sarki ya ce yayi. Don haka ‘yan uwa musulmai, addu'a na da ka'ida in kana son Allah madaukakin sarki ya karɓa maka. To ko da an sa maka addu'ar taka, ko kuma a jinkirta maka har a yinin alkiyama, Allah madaukakin sarki ya ce.